Majalisar Dokokin Jihar Taraba ta fito ta yi magana kan zarginta na shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Alhaji Aminu Alƙali. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar ya bayyana cewa ko kaɗan babu ƙamshin gaskiya a cikin jita-jitar. Honorable Nelson Len ya ba da tabbacin cewa mataimakin gwamnan yana jinya ne, shi yasa baya gudanar da ayyukansa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Majalisar Dokokin Jihar Taraba ta yi magana kan jita-jitar shirin sauke mataimakin gwamnan jihar Alhaji Aminu Alƙali daga muƙaminsa. Majalisar Dokokin ta ƙaryata jita-jitar sauke Alhaji Aminu Alƙali, wanda yanzu haka yake karɓar magani a wani asibiti da ke Abuja. Honorable Nelson Lenne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai a Jalingo a ranar Alhamis, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Nelson Len ya ce babu wani shiri ko tunani da majalisar ke yi na sauke ko sauya mataimakin gwamna daga muƙaminsa. Shugaban kwamitin yaɗa labaran ya bayyana cewa ana sa ran Aminu Alƙali zai koma bakin aikinsa bayan ya kammala samun sauƙi gaba ɗaya, a cewar rahoton jaridar Tribune ya tabbatar. Sannan ya roƙi jama'a da su yi watsi da jita-jitar cewa majalisar na shirin ayyana cewa ba zai iya ƙara gudanar da aiki ba. Haka kuma ya jaddada cewa babu ɗaya daga cikin rassan gwamnati uku a jihar da ya fara wani tasiri na neman cire ko sauya mataimakin gwamna daga muƙaminsa. Mataimakin gwamna Alhaji Aminu Alƙali yana jinya a wani asibiti da ke Abuja kuma yana samun sauƙi. Zai koma bakin aiki da zarar ya warke gaba ɗaya daga jinyar da ya daɗe yana yi. Yana buƙatar lokaci don ya murmure sosai domin ya iya gudanar da ayyukan da suka shafi rayuwarsa da na gwamnati. Babu wani yunƙuri daga kowane ɓangare na gwamnati ko majalisa ko ɓangaren shari'a ko na zartarwa na ganin an maye gurbin mataimakin gwamna. Abin da ake mayar da hankali a kai shine yadda za a tabbatar da ya warke ya koma bakin aiki, a cewar Honorable Nelson Len. An buƙaci jama'a su yi watsi da jita-jitar. Sannan ya buƙaci jama'ar jihar da su yi watsi da duk wata jita-jita da ke cewa majalisar dokoki tana shirin ayyana cewa Alƙali ba zai iya ci gaba da aiki ba. Mataimakin gwamnan dai ya fara hutun jinya tun daga watan Nuwambar shekarar 2024, abin da ya haifar da damuwa a zukatan wasu mutanen jihar dangane da tsawon lokacin da ya ɗauka ba tare da ya koma bakin aiki ba.